Idan ka riƙe amana da gaskiya ba za ka faɗo ba, sai ka mutunta lokaci. Mu girmama lokaci, da lokaci shine cika girma. Da zarar ka amince da lokaci, tilas ka yo girma. Shi lokaci buɗin rayuwa, muddin ka riƙe shi ka girma. Zarar ka kula lokaci shine mafita cika girma. Lokaci wanda ya ɗauki alkawar ya cika ba za ya faɗo ba. Lokaci kuma rayuwa za ta mai kyau, ba zai rasa komai ba. Marayu kar mu bar su, mu kula da rayuwa. Lokaci sannan kar mu bar su, su ma 'ya'ya ne kamar kowa. Lokaci ka kulan maraya, rayuwa za ta yi kintsewa. Lokaci gwamnati na iyayenta kansu marayu ba faɗe ne ba. Lokaci ma dai maraya ɗan kowa ne, ba faɗe ne ba. Lokaci naga waɗansu sun so su, waɗansu ko ba su amsa ba. Lokaci waɗansu ba su tausan marayu, ba su ɗauke su ‘ya'ya ba. Lokaci waɗansu sun riƙe su amana kuma su ba su yasar ba. Wannan rayuwa damuwarta tana da yawa da na duba. Sai mu kula da lokaci da shi bai huta ba ko ba. Lokaci yana zuwa yana tafiya, rayuwar da kawai na yoduba. Lokaci wanda ya bi iyaye har abada ba za ya taɓe ba. Lokaci dan su jigon rayuwa ne, dan ba ayo kamar su ba. Lokaci ni haƙuri mu bi su shine tsanin dukkanin cika girma. Lokaci wayo rayuwa, rayuwa lokaci ke ba da tsoro. Duk wanda ya kama Allah ba zai zauna cikin larura ba. Wani yana cikin damuwa, wani yana cikin daɗi. Wayo rayuwa ta maraya ita kawai nake duba. Na tuna da lokaci,